Ya rage abu guda ɗaya kawai a cikin wannan majmu'a na ayoyi, la yamassuhu illa al-mutahharun, ayar da ake ta yawan musu akan ta. Shin me take nunawa? Tana nuna cewa ba wanda zai taɓa alqur'ani sai wanda yake da alwala, dan Allah ce la yamassuhu illa al-mutahharun, ba mai taɓa shi sai mai alwala. Alal hakika wannan aya ba ta da alaka da mas'alan alwala, ba ta da alaka da mas'alar taɓa alqur'ani da alwala, alaka ta kusa ko ta nesa ba ta da ita, saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, Ubangiji ta'ala ce la yamassuhu illa al-mutahharuna. Al-mutahharuna mala'iku kenan, ba a ce ba al-mutatahhiruna masu alwala ko al-mutahhiruna masu alwala. Inda ana nufin masu tsarki cikin bani Adam ko masu alwala cikin bani Adam, to da sai a ce al-mutahhiruna ko al-mutatahhiruna, dan da haka alqur'ani yake kira su, inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirina. Amma nan sai aka ce al-mutahharuna, waɗanda aka tsarkake, ba waɗanda suka yi tsarki ba. Masu yin tsarki bil adama kenan, su ne za su ɗauki buta su zagaya ban ɗaki don yin tsarki. Mala'iku an tsarkake su, ba bawali, ba bayan gida, ba ci ba sha, tsarkakakku daga Allah kenan. To kaga nan gurin ba su da alaka da mu. Sannan an siffanta littafin da cewa fi kitabin maknun ne, asali yana cikin kitabin maknun, wato a wani littafi tsararre. Littafi tsararre shine littafin da ke hannun mala'iku. Kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarrama. Suhufin mukarrama, takaddu waɗanda suke ababen darjantawa, ababen kimantawa, bi aidi safara kiramin barara, marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Kaga takaddun da ke hannun mala'iku kenan, su ake magana akan la yamassuhu, ba wanda zai taba su illa mutahharuna, sai su mala'ikun. Amma qur'ani kuwa ba kitabun maknun ba ne ba, a buɗe yake, kowa na iya budewa. Gashi ba gashi ba buɗe ba, gashi nan aya ce hazanu zulhum yawmuddin, ba gashi in ka buɗe nan gurin ba wannan zai garka, in ka buɗe can gurin ai ba kitabun maknun ba ne ba. Wancan maknun din ba wanda ya sai leka sai su mala'iku. Ina fata an fahimta. Dalili na uku cikin dalilai, Ubangiji ta'ala ya ce la yamassuhu. La din wannan wace iri ce? Nafiya ce ko nahiya? Nafiya ce, jamil jiddan. La ce nafiya mai korewa, ashe jumla ce khabariya, ba jumla ce insha'iyya ba. Suka ce al-aslu fil khabari an yabqa ala khabariyatihi suratan wa ma'ana. Asali labari ya ci gaba da zama labari ne a dirinsa da ma'anarsa, a zubinsa da ma'anarsa, kawai ya ƙyale shi a labari, baya ba da hukunci. Asali wannan haza huwa al-aslu fil khabari, amma insha'i shine ke ba da hukunci. Ashe da nahiya ce, da hani ne aka ce kar wanda ya taba shi, da sai zanto qur'ani ake nufi. Amma sai aka ce ba mai taba shi, wannan menene? Khabar ne, labari ne. Inda ana nufin wato a lati nahiya, kaga da fi'ili mudari din sai zanto mai majzum, da sai a ce la yamsashu illa al-mutahharun, ala girari qawlihi ta'ala walau lam tamsashu narun nurun ala nur. Tamsashu, la yamsashu, amma ba haka ce ba, sai aka ce la yamassuhu, wanda fi'ilin marfu'i ne saboda la din nafiya ce ba nahiya ba. Ina fata an fahimta. Kaga a nan ba za ka ɗauki hukuncin alwala ba, za ka ɗauki hukuncin wani abu ba. Abu na uku, abu na nawa kenan? Na huɗu kenan ma. Abu na huɗu daga cikin dalilai da ke nuna cewa ba a maganan alwala wajen taɓa alqur'ani mai girma, ayar tana dangantaka da ayoyin kusa da ƙarshe cikin suratul shu'ara: wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum 'anis sam'i lama'zulun. Ana korewa alqur'ani cewa yafi ƙarfin aljanu su taɓa shi, dan aljanu najisa ne, datti ne, sun kafirce ma Ubangiji. Su wane ne suke taba shi? Mala'iku tsarkaka, al'arwah at-tahira su ne suke taba shi, ba al'arwah an-najisa al-qazira ba. Da haka aka ce wa ma tanazzalat bihi shayatinu, bai shaydanu suka sauka da shi ba. Kenan wa sauka da shi? Mala'iku. Wa ma yanbaghi lahum, ai bai dace ma aljanu su matsan kusa da shi ba. Wa ma yastati'un, ko za su yi din ma ba za su iya ba. Innahum an sam'i lamazulun. To ka ko mala'iku su ne wanda za su taba shi kenan, don a hannun su yake, bi aidi safaratin kiramin, tunda ko a hannun su yake za su taba shi. Dan haka la yamassuhu illa mutahharuna. Magana ta gaba ta biyar, wato Imamu Malik ibn Anas a cikin Muwatta, dan ku san cewa yawancin mu ba ma karanta malikiya yadda ya dace.
Yace wannan ayar ba ta magana akan taba alqur'ani da alwala, a'a, tana da alaƙa ne da ayar da ke cikin abasa wa tawalla. Kalla innaha tazkira faman sha'a zakara fi suhufin mukarramatin marfu'atin mutahharatin bi aidi safara. Yace to la yamassu wal mutahharuna mala'iku ake nufi, irin yadda a can mala'iku ake nufi. Ka duba cikin Muwatta. Ka duba cikin Muwatta na Imam Malik ibn Anas. Abu na ƙarshe da zan takaita akan shi, bugu da ƙari, sura ɗin suratul waqi'a ce, suratul waqi'a ko makkiya ce. Surorin Makka ko suna bayanin aqida ne, kwata kwata ba ruwansu da hukunce hukunce. Wanda taba alqur'ani da alwala ko rashin taba da alwala, wannan hukunci ne na aqida ko kuma na fiqhu? Fiqhu sai dai a neme shi suratul baqara ko Ali Imran ko wace ce ko wace ce ko wace ce, amma ba sura makkiya ba. Ina fata an fahimta. Ina jin daga yau ba ko bi na bashi akan wannan ayar. La yamassuhu illa al-mutahharun tanzilun min rabbil alamin afa bihadha alhadith antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Sai Allah ta
لولا إذا بلغ.